Ina Ababil? Idan sun kawo jakar, akwai baiti da na ƙara, ina son ku rubuta shi a cikin marsiyar Ashahidul Masmum. Na ƙara wani baiti wanda Bahaushe ke cewa an yi tuya an manta da albasa. To wannan baiti, an ji wannan baiti da na ƙara, na yi salati ga shugaban halitta sallallahu alaihi wasallama da ‘yan uwansa annabawa da alayensa tsarkaka da sahabbansa masu albarka. To sai dai ban waro ahli kisa'i ba, shi ko ya ware su, ya waje ba a duk irin wannan mu dinga ware su. Ya na ji ta ragu da tana ƙara, ya ta ragu, eh, kafin a fara dai tana ƙara, yanzu ne ta ragu. Ana littafin yake ne jama'a? Jakata ta littafi, ai na ga ya daɗe ne, motar ba ta kusa ne tawa? A gyara lasfikan nan ta lokacin. To masha Allah, ta cika kunne yanzu kuma ba ta ƙara. Jama'a, ga baitin da na ƙara. A ina jakar maganta maliki na. A rasa'in marsiyatu shahidul umma, shahidul masmum. To a ƙarshe na shigar da al-kisa'i, na ware su da ambato. Dama dai na sa su, sai dai ban ware su da ambato ba. Kazal ali da na ce, ai an san su ne a farko. To sai na ga tuya ce ba a sa albasa ba, ya waje ba a waro ahli kisa'i. To sai ku sa baiti na 57 sai a gyara shi, a sai a ƙara a ƙasansa, sai a rubuta ma'al hasanaini al-aqmaraini abihima wa ummihima az-zahra'u a'ni bihal bad'u, wa ummihima az-zahra'u a'ni bihal bad'u, a'ni bihal bad'u. Ma'al hasanaini al-aqmaraini abihima wa ummihima az-zahra'u a'ni bihal bad'u. Wannan shi ne zai zama na 58. Na 58 zai zama na 59. Na 59 zai zama na 60. Maimakon baiti 59 za zama 60 kenan. Sai a ƙara wannan. In ya so kazal ali, dan kar ya zam mun cire su daga cikin alu ɗin, to sai mu sa zararihi a gun. Dan ba zai yi kima ba mu ce ma alhasanain al-aqmarain abihima wa ummihima az-zahra wa ani bil bad'u, kuma mu ce kazal ali wal ashabi, sai zama su alu daban kenan, hasanain al-aqmarain da abihima da ummihima kuma daban. An fahimta? To kuma ba daban ba ne. To da haka sai mu ce zararihi wal ashabi ma qala qailu. To haka za a mai da baitin na 58 wanda yanzu zai kuma na 59, maimakon kazal ali wal ashabi sai kuma zararihi wal ashabi. Dan ku fi fahimta, bari mu ja baitukan ƙarshen kuma a ɗauke su daga nan a jona su da waccan da na rera don su tafi tare, masu bi su haddace su da wannan ƙarin. Ya ƙulu a ya Allahu summa bi asbu'in yushiru ila tauhidi lazza bihi sam'u yunadi ya Allahu Allahu rabbuna ay Allahu ya Allahu ruhuma kali tasi'u. وهذا بي يسلى قلوب تحركت بنار فراق الشمل إذ خفف النزع وصلي يا رباه أفضل سلوة وسلم سلاما زانه الطيب واللمع.
على من له فوق السماوات رفعة ومن هو في يوم المعاد لنا درع وأم جميع الأنبياء بمثلها يسوع وموسى آل عمران واليسع. مع الحسنين الأقمرين أبيهما وأمهما الزهراء أعني بها البضع. مع الحسنين الأقمرين أبيهما وأمهما الزهراء أعني بها البضع. ذراري والأصحاب ما قال قائل ألا أيها الخواص طاب لك النجع وما ناه مظلوم بدعواه قائلا ألا أيها الدهداه إخصاك ما ندعو. Alhamdulillah. An gane gyaran ku? To sai a shigar da shi aka. Kuma ga can ɗaba lakin nuju'un nan a gyatta lakan nuju'u ne a baitin biyun ƙarshe. Ɗaba lakan nuju'u ba lakin nuju'u ba ne a gyatta. Ala ayyuhal khawwasu ɗaba lakan nuju'u. Allahu akbar. Nan ke zama da yanzu yana nan gun. Allahu akbar. Yana nan kuma insha Allah. Amin. Ai shine abin da nake cewa ani li hadha al-kali yahya min imri'in wa in mata masmuman fa fi kharqihi ar-raq'u, fa fi kharqihi ar-raq'u. Duk da ya mutu da guba, to amma Allah ya yi mahu a gun da ya tsage. Allah ya musanya masa da mafi alkhairi daga abin da ya rasa. Mu kuma Allah ya sanyaya mana da yi masa ninkin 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 abin da muke fatan masa. Irin yadda ya ɗaukaka shi da ɗaukakar da ba kowa yake ba irinta ba. Ka je a bakon Allah shahidi, manyan maruƙa suke yi, kuma da yawa sun roƙa ba a ba su ba. Shi kuma gashi aka zaɓe shi da ganin dama ya shahada irin ta sayyidu shababi ahlil janna. Ya mutu a watan shabab ahlil janna, dama wata ne na shahadan matasa. Ya shahada a watan, a goman kuma ta alandayar ta shahadar. Ya kuma shahada irin ta 'ya'yan gidan annabi, a kuma tafarkinsu da irin abin da aka kashe su aka kashe shi guba. To ai wannan girmamawar ta isa. La ilaha illallah, la ilaha illallah. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Allah ya sa an yi alama gun da muka kwana. Ina muka kwana? Ina muka kwana? 39. Eh? A mun wuce nan. Na fi yadda da mai cewa 39 nan. Eh, haka yake. Gashi na yi alama ma. Walahu aidan Annahu sallallahu alaihi wasallam qala, har yau Abu Huraira ya ruwaito daga annabi ya ce sallallahu alaihi wasallam, hadara malakul maut rajulan. Shi ma mun yi shi, mun yi shi, shafi na 40 ne. Wa an Mu'adh ibn Jabal annahu sallallahu alaihi wasallam qala, Mu'adh ibn Jabal ya ce manzo Allah tsira da aminci Allah su ƙara tabbata gare shi da 'ya'yan ɗakinsa ya ce, man kana akhira kalami la ilaha illallah, ko man kana akhiru kalami la ilaha illallah dakhala aljanna. Duk wanda ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah zai shiga aljanna. Mun samu alfanu. Domin haka masu jinya suka gaya ina shiga. Ani allaka laqad nadaka akhuka wa huwa yazkurullah wa mata birraha. Hani allak laqad nadaka akhuka wa huwa yazkurullah wa mata birraha. Muna maka murna, dan uwanka yayi magana, mun ji na zikirin Allah, kuma ya mutu cikin sauƙin rai, cikin daɗin rai, ransa ta fita cikin daɗin rai. To gashi muna buɗewa inda muka kwana, wanda duk ƙarshen maganarsa ta zama la ilaha illallah ya shiga aljanna ya gama. Nan muka tsaya, gashi karatun farko da muka yi shine albishir gare shi da aljanna. Kalmarsa ta ƙarshe zikirullahi, ga abin da kuma annabi ke ba mu labari. Alhamdulillah. Wa an Anasin fi shafa'a. Wannan duka lambobin da aka gana yi zan gyara su daga sauri ne ya jawo. Za a yi takhrijin sabon ɗab'i insha Allah, za a yi takhrijin waɗannan ahadis, amma dai wannan hadisin na Bukhari da Muslim ne, muttafaqun alai. Hadisin Anasu dan Malik, hadisin shafa'a kenan, ya zo a cikin sa, fa yakhruju minan nari man qala la ilaha illa Allah wa fi qalbi min alkhairi ma yazinu sha'ira. Annabi ya ce zan ta ceto, zan ta ceto, zan ta ceto, ina fitar da mutane daga wuta har sai na fitar da duk wanda a cikin zuciyarsa akwai misalin a ƙwayar alkama ko ƙwayar acca ta imani a cikin zuciyarsa. In ji manzan Allah ya ce to zai fito daga wuta ya tafi aljanna. Man qala la ilaha illallah, muddin mutukar ya yi imani da ya mutu akan musulunci, to ko da imaninsa bai fi ƙwayar alkama ba, in ji manzan Allah ya ce sai na cece shi, na fito da shi daga wuta zuwa ina? Aljanna. Summa yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah. Sannan duk wani wanda ya faɗi la ilaha illallah wa fi qalbihi, a zuciyarsa akwai min alkhairi ma yazinu burra, abin da yake gwargwadon alburru, hatsi ne shi ma, hatsi ne alburru, wato suna cewa ita ce burtintina alkama, alburru kenan, burtintina alkama wadda ba ta kyan ƙwaya ba, to takan zama ta tsimbiri, ba ta kaiwa girman alkamar. To ko da gwargwadon wannan burtintinan ne na imani a zuciyar mutum, in ji manzon Allah, zai fita daga wuta muddin dai ya furta la ilaha illallah, ma'ana ya mutu akan musulunci. Thumma yakhruju minan nari man qala la ilaha illallah wa fi qalbi min alkhairi ma yazinu zura ko zarra. In ka ce azzuratu ya koma lissafin ƙwaya hubub, amma azzarratu su ne ‘ya'yan rana, mufradi ne na ‘ya'yan rana. An san ‘ya'yan rana ko? Galiban sai idan mutum yana cikin duhu aka samu wata kafa da haske ya bullo ciki, Bai kuma haske duk ɗakin ba. Yanzu haka ba za ka gansu ba, amma yawo suke yi suna baibaye da mu, yim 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 yim, ba a ganin su, ba a jin motsinsu, sai dai idan kana cikin duhu wani waje kafa haske shigo a cikin duhun ya kyalla, kana cikin duhu to sai ka gansu suna kyalli, suna yawo haka a cikin iska. To ko ina su ne. To wannan yim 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 ɗin nan inda za ka iya kama guda ɗaya a ciki, to gwargwadon girman sannan a samu kamar haka na imani a zuciyar mai faɗan la'ila illallah, in ji manzala ce sai ta fidda shi daga wuta, sai la'ila illallah ta fidda shi. A samu kamar wannan ɗan ranan na imani a ran mutum bayan yana la ilaha illallah, magana ta ƙare. Daga nan muke cewa masu inkarin imanin Sayyidina Abu Talib, Shaikhu Shuyukhil Islam, sun daɓu waƙar hujjarsu ta zama yankakkiya, dalilinsu ya zama na banza. In suna ganin suna da wani nassi, to lallai akwai karo. Ita kalmar la ilaha illallah shine kore samuwar wani abin bauta in ban da Allah, kore duk wani abin bauta in ban da Allah. Haka ne? Ɗauki baitinsa da yake cewa laƙad alimu annabnana la mukazzabun ladaina. Sun sani cewa annabnana, wannan ɗan namu, la mukazzabun ladaina, ba abin ƙaritawa ba ne a gunmu. Su suwa Ƙuraishu, su sun san la mukazzabun ladaina, ba mu ƙaryata shi ba, ba abin ƙaryata ba ne a gunmu. Yana nufin wa? Yana nufin gunsa shi Abu Talib. Wala yu'za li qawlil abadili, kuma ba ma danganta shi zuwa ga faɗar ƙarairayi, ma'ana duk abin da ya faɗan nan mun yadda da shi. Menene abin da annabi ya faɗa? Akwai wani abu da ya zo da shi bayan wannan? Sai ya ce na yadda da ita. Me kake nema bayan wannan? Sannan na gaya muku batun cewa bai furta ta ba, ni ban yadda ba, ban yadda ba, ban yadda ba. Domin me? Musuluncin da ya shekara 100 amana a hannun maciya amana. Al'amarin da ya sa aka yi wa annaba hadisai na kuce, har ake samun karo da ba zai haɗu ba a hadisai, wanda ke tabbata mana akwai sahihan hadisan da ba annabi ne faɗe su ba, hadisi sahihi da hadisi sahihi kuma su ki haɗuwa, wanda ya nuna cewa cikin sahihan nan biyu ɗaya ƙarya ne. Kuma na ce zan muku rubutu akai in Allah ya ara mana lokaci. Hadisai sahihai da ba za ta yi wa aiki da su ba. Cewa annabi alaihi salatu wassalamu ya ce wannan ka da ake faɗa da Abu Ɗalibin alaihi salatu wassalamu, ya annabi ya ce masa ka faɗi kalma in cece ka da ita. Wani hadisi ne cikin Bukhari. Ka faɗi kalma in cece ka da ita a ranar lahira, in kafa hujja da ita in cece ka a ranar lahira. Sai Abu Ɗalib alaihi salamu wai sai ce da annabi ana ala ko ana ala dini Abdul Muttalib, ana ala dini Abdul Muttalib. Wasu ya ce da manzo Allah ni ina kan addinin Abdul Muttalib. To wannan a gurinsu shi tace kalmar kafirci da yi, dan haka ya zama dan wuta. Wai za annabi ya ce a ceto na zai amfani shi, domin zan gan shi a cikin rubuɗin garwashi in fito da shi fankon fayau.
A sa masa takalma na wuta suna gasa digadigansa, ƙwaƙwalwarsa na tafasa daga digadigan. Kuma duk wannan ababin rahama annabi yake magana. Yana daga irin abin da ya haifar da ta'addanci waɗannan ahadisu da Banu Umayya suka ƙirƙire su aka cusa su a littafan musulunci. Da haka yanzu musulmin da aka gaya masa ga abin da annabinsa yake faɗa a kan irin jin ƙanda mariƙinsa ya samu daga gunsa, da alfahari yana faɗar cewa ga irin jin ƙanda ya samu albarkar bautar da ya mu, na fito da shi fankon fayau, amma da takalman wuta wanda zafinsu kafin ƙafarsa ta ɗauka ƙwaƙwalwarsa ta ɗauka. Me zai hana ya yi kejin rodi ya sa mutum ya zuba kananzir ya zuba fetur ya bulbule shi ya banka ma wuta yana ganin jin kansa saboda waɗancan hadisai da aka zuba. To ku kalli lafazin jama'a, cewa ana ala dini Abdul Muttalib, ina kan addinin Abdul Muttalib. To kana da wata hujja da take nuna Abdul Muttalib ba mumini ba ne? Balle ya wannan kalmar ta zama kafirci? Wani gunki yake bauta ba mu taɓa sani ba. Kuma mu alƙur'ani ya ƙaryata wannan riwaya, allazi yaraka hina taqum wa taqallubaka fis sajidin. Shine sarkin da yake ganin ƙasar da kake tsaye, taqumu qiyamul layl, inna rabbaka ya'lamu annaka taqumu adna min sulusai layli wa nisfi wa sulusi. Shine hu allazi yaraka hina taqumu, ai hina taqumu al-layla, bayan haihuwarka da kafin haihuwarka, kuma taqallubaka fis sajidin, da sadda masu sujjada suke ɗauke da kai a tsatsansu, daga tsatsan uba zuwa mahaifar uwa, dukkansu Allah ya ce musu sajidin, masu sujjada. Ce babu wani tsatso da annabi ya shiga da ba na mai sujjada ba, ba wata mahaifa da annabi ya shiga da ba ta mai sujjada ba. Dan idan da wannan sujjada ce ga gumaka da bata cancanci yabo gun Allah ba, yabo ki wa annabi da wannan sujjada. Da ku ga wani Allah ce za ta zama mai shirka, ina abin yabo a shirka? Da tsarkakewar Allah wannan aya ta ƙaryata duk wata riwaya. Masha Allah, jazakallahu khairan. Ba wata riwaya a ban ƙasa da za ta iya rushe aya, ko duk duniya Buhari ne, kuma su haɗu duk duniyar su ruwaita, ƙarya suke, duk duniya ƙarya suke, Allah ne ke gaskiya. In duk duniya suka faɗi magana ta saba da magana Allah, duk duniya ƙarya take, kuma Allah ne ke gaskiya. Ba yadda Allah zai ce iyayen annabi sajiduna ne, mu karɓi magana cewa kafirai ne don wani malami ko shi ne wa ya ruwace ta. Girman mai girma a gunmu muna gaya duniya ta san wannan ya biyo bayan girman annabi gunsa. Duk wanda ya saba da annabi komai girmansa a nan za mu saba da shi. Ba yana nufin mun yadda shi a ko'ina ba, a inda duk ya saba mun saba. Wannan babu shawara ba tattaunawa. Ka tsaya ma tattauna a gunmu, kai mutumin banza ne kai ma har a tsaya tattauna. Allah yana magana kana cewa Sahihul Bukhari, wa wannan Sahihul Bukhari? Sahihul Bukhari ya wuce shaida ce kawai ta irin mu mutane suka yi ta. Wannan maganar Allah ake magana? Magana kan iyayen annabi wahayi ne ya sauka da ita. Buhari yayi kaɗan ya soki abin da Allah ya saukar. In duk duniya Buhari ce ta ruwaito sabanin abin da Allah ya faɗa, za mu yi watsi da duk Buharin duniya, tare da girman Buhari a gumma a sauran gurare. Amma a nan za mu ce ya haƙuri Buhari, ba muna bin ka ba dan kana Buhari ne, muna bin ka dan kana hadimin manzon Allah. A nan ka saba da shi, mun saba da kai. Da haka kar ku ba wani malami kima tasa ta kansa ya ci gashin kansa, wannan shi zai kawo rushewar musulunci. Duk isan malami ya zama kimarsa biyayya ga manzon Allah da dacewarsa ga manzon Allah. Ba wani malami ko an haɗu ko an rabu, ko na da ko na yanzu, kowane title ake bashi da zai ce mana iyayen manzon Allah ne ba mu bi ta kansa ba, kowaye shi. Allah bai yi wannan malamin ba, ko na yau ko na jiya ko na shekaran jiya ko na gobe ko na jibi ko na ranar busa ƙaho. Babu wani malami da ya isa mu ɗaga mar ƙafa ya keta alfarmar iyayen ma'aiki da sunan riwaya ta inganta. Za mu ce da shi da riwayar as.
Babu wani dalili da za mu ɗaga ƙafa a game da lamarin da zai zama zubewar mutuncin manzon Allah. Dan yin mutuncin annabi ya zube, me ma'anar Buharin kuma? Amma nan Buhari ya rushe girman annabi yana tsaye, meye matsala? Ba a yi musulunci babu Buhari ba? Wanda aka yi ma kafin Buharin sun fi waɗanda aka yi bayan bayyanar Buharin da shaidar Buharin kansa. An yi musulunci sannan ba shi kansa Buharin balle littafinsa. Kuma waɗanda suka yi musuluncin ba su taɓa buɗe littafin ba, ba su san da littafin ba, ba a ma haifi mai rubuta littafin ba, sun fi mu da muka zo muka riski littafin imani da ilimi da sanin Allah da sanin manzon Allah. Ashe za a iya shiga aljanna ko da Buhari ko ba Buhari, dan masu garantin aljanna ma sun wuce tun kafin sa. Da sharaɗi ne shiga aljanna sai da bi sahihul Bukhari, da sai ya zo tare da annabi. Haka ne? To da haka maganar iyayen ma'aiki, ku gafarce ni ina ta maimaita Bukhari a game da iyayen ma'aiki, shi bai maruwaito na iyayen ma'aiki, Muslim ne. Shi dai ya taru da Bukhari ne da Muslim wajen Sayyidina Abu Talib. To ai magana duk ɗaya ce. Duk ɗaya ce. Abu Sufyana ya sha kirari tare da cutarwar da annabi da ita ce a littafai duka. Abu Talib kuma ya sha la'ana tare da amfanawa da annabi ita ce kuma a littafai duka. Dan me ta'addanci ba zai haifi a musulunci da bushewar zuciya ba? Ya zama Allah ya dinga yin makahon hukunci irin wannan. Wanda suka ci mutuncinsa su ne manya, wanda suka bauta masa suka gina addininsa su ne wulaƙantattu. To ai kaga abin da ake gaya maka, kai ma ka zama mai busasshiyar zuciya, ba wani magana wanda ya kyautata a kyautata mai, wanda ya bata a bata mai. Duk abin da kaga dama ka yi, haka Allah yake yi. Ai rushe Allahntakan ne kanta wannan, ba musulunci ba. Kuna fahimta ta? Wannan koyar rushe Allahntakan kanta take, domin me? Asasin Allahntaka ya ginu ne akan turgaɗa adalci. Haka ne ko ba gaba ne? Allah bai kore kansa zalunci ba? Yandan Allah dan ma'aiki jama'a, da wace hujja za mu iya ƙwatar kanmu idan masu da'awar ‘yancin ɗan adam suka tuhume mu da zalunta Abu Talib? Cewa me yi muku banda kyautata annabin naku? Yayi masa wannan terere ce ɗan wuta ne. In dai addinin ku da jin ya kamata wannan ne ya bauta mai ya samu jin kai. A Bauchi an samu wanda suka bar musulunci da suka ji hadisin iyayen ma'aiki. Shekarar da na shiga Bauchi na tadda wannan kes ɗin a Tafawa Balewa. Kirista sun yi wa'azi da wannan hadisin na cikin Muslim, aka samu musulmin da suka fita daga musulunci. Suka ce musu to gashi, kuna bin mutumin da ko iyayensa ba zai iya amfanawa ba. Bayan sun karanta hadisin a cikin Sahihu Muslim da yake cewa ‘yan wuta ne, ya nemi a ce ya yi musu istighfari ma an ce ba a yadda yi ba. Sai suka ce to, in ji Kirista, suka ce ko fa kalla da idan basira ba a mutuwa a dawo. Bar ku ji kuma ɗayan ɓangaren me ya faɗa kan Yesu Almasihu, ɗan Allah ran tsarkin Allah zuwa ƙarshe. Sai suka buɗe hadisin za a zo gun ceto na masu laifi, kowa ya gaza a jegun sai faɗi zunubi a zo gun Isa ɗan Maryamu walam yadhkur zamban. Isa Almasihu alaihi salamu bai faɗi zunubi ba. Kirista suka ce, to wane ne kenan yake ceto bisa wannan koyarwa da wane yayi wa musulmi a littafinsu? Suka faɗi sunan ma'aiki. Wanda bai da zunubi shi ke ceto, domin me ya hana Adam ya ceto? Zunubi. Me hana Ibrahim ya ceto? Zunubi. Me hana Musa ya ceto? Zunubi. Me hana Nuhu ya ceto? Zunubi. Wane ne bai da zunubi? In ji wane suka faɗi sunan ma'aiki, suka ce ya ce Yesu shine kaɗai bai da zunubi, kenan waye zai ceto? Sai Yesu. Me yasa Muhammad, waliyadu billah, lafazin su ne, me yasa ya kasa ceton iyayensa? Saboda yana da zunubi. Sai ayoyi, liyaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika fastaghfir li dhanbika wajadaka dallan, izuwa ƙarshe.
Saka nan ba zai iya ceton iyayensa ba, ya nemi istighfari ma ya aka hana shi ta kuka, shi zai cece ka? Iyayensa sun yi ba daidai ba, an ce wuta za a sa su yi magana, an ce mai hir. Shi kake sa ran ka je ka yi ba daidai ba ya magana a saurare shi, bayan gashi tun a duniya ka gani ya faɗa ma da kansa iyayensa. Haka da suka dinga lankwai zanjanci sai da aka samu wanda suka bar musulunci. Suka ce to in kuna son wanda shi idan ya je yayi magana yadda yake so ake mai, shine wanda bai taɓa yi mai yadda baya so ba, bai taɓa saba mai ba, to duk yadda ya so shi ma yake mai, shine Yesu. Gashi nan a Buhari gu kaza, gashi nan a Muslim gu kaza. Aka fita daga musulunci. Da za mu kwaci kanmu? Ba ma faɗa wannan kalmar? Masu faɗa a cikin mulanannu suna faɗa cewa yayan annabi me ‘yan wuta ne. To sun ba wa Kirista kafa, sun kuma sa shakku ma a ran musulmin. Yanzu ban da wannan tsayuwar da aka yi, wallahi lazimi akwai musulman da za su dinga shakkun musuluncin, sai dai su shiru don ka a datsa kansu. Domin ina ta maimaita muku kalma ɗaya, muƙaddara sayyidina Abdullahi wal iyazu billah dan wuta ne, muƙaddara gyatuman nan ta manzon Allah wal iyazu billah yar wuta ce, muƙaddara baffan nan da ya ba sa bauta da bai taɓa bata masa rai ko sau ɗaya ba dan wuta ne. To tambayar shine, meye ribar faɗar? Meye ribar faɗar? Kuma a littattafan nan da suka ruwaito maganganun nan, Allah kai mana gafara, cika ta Allah ce, ta waya ta same su suka ruwaito maganganun nan. Su suka ruwaito annabi ya hana a cutar da mamaci da faɗa aibin, a cutar da rayayye da faɗa aibin mataccensa da ya gabata. To ya zama kuma a nan ɓangaren shi ma a kuma samun annabi da feluwa ta ya hana a faɗa aibin sauran mamata don kan ‘ya'yansu su ji ciwo, shi kuma ya zo dinga faɗa aibin nasa iyayen. Kaga magana a tamurunan nasa kuma ta taso. Zai zama kenan wato annabi na koyar da akhlaqu shi bai da su. Bal iyazu billah. Irin wannan hadisu dole ai watsi da su, kuma wannan faɗa muku ba wai su kadai ba ne, zan casa su. Saboda me? Saboda akwai hadisan da idan a nan kana ga sun maka daidai, sun maka daɗi, su Muawiya sun zauna sun yi wa annabi wannan rashin mutuncin, abu ya ma daɗi kana faɗa. To akwai kuma abin da suka yi wanda in dai musuluncin kake, to sai dai kuma ka fita daga ciki, amma ba zai faɗu ba, ba zai karɓu ba, ba zai tawilantu ba. Suna nan a Bukhari da Muslim. Ƙwarai kuwa. Akwai hadisi waɗanda a cikin Buhari da Muslim yadda su da fi'atul bagiya ta jawo musu wannan matsalar. Ba za su yi ka tawilin su ba, kuma kana bin zahirin su ka ban musulunci. Kuma an fito da su za ka yi kowane munafiki ya shiru. Ba magana iyayen annabi bace kadai, akwai al'amura da yawa da suka tabbata mana abin da annabi ya faɗan nan gaskiya ne sallallahu alaihi wasallam, cewa farkon mabarnacin da zai canja mun sunna wani mutum ne a Banu Umayya. Yayi mai wannan jarhin, amma masu dan ma'ini suka taru suka yi mata adili, suka karyata wannan hadisi, suka wasaka shi, suka ce suka ne, suka ce bal shugaba ne ma, bal radiyallahu ta'ala anhu, bal imani ma bai cika sai ka yadda da shi. Kuma a gefe ɗaya annabi yana cewa shine madaukin tuta canja min sunna. A gefe ɗaya yana cewa shine shugaban tawagar azzalimai. A gefe ɗaya yana cewa da shi da mabiyansa zuwa ga wuta suke kira, wanda duk ya amsa musu wuta zai tafi. A wani gefen yana cewa dan wuta zai bullo, ya bullo, ya nuna shi. A wani gefen an ruwaito sun inganta da shi da babansa da wansa sun wuce, ya ce da mai jan da nakan da mai korawa duk tsinannu ne. Duk sun inganta wannan jarhi ne na manzon Allah kan mutumin nan, suka ƙaryata shi, suka ce suka ne, adali ne, waliyin Allah ne, halifan manzala ne, ya dala tabbata gare shi, musashe ma kafirci ne, da shi shine cikar imani. Ba hadisi ɗaya daga annabi kan wannan tatsuniyoyin. Kuma ga illoli mutumin nan da annabi ya faɗa zai yayi, daga ciki haifar da Boko Haram, shine ya haifar da ita. Wallahi azimi shi ya haifi Boko Haram, shi ya haifi Da'ish, shi ya haifi ISIS. Wannan musibar da yau ake cikinta. Kuma waɗannan hadisan na zagin iya manzan Allah duk a fadarsa aka kirkira su.
Ɗaukan fansa kan waɗannan mushrikan na iyayensa da aka kakkashe. Shi kuma tuttura iyayen annabi cikin wuta da dabaru a riwayoyi, ya kakkashe su suna lahira, ya kai su wuta. Abin takaicin musulmi ne suka dinga dakon wannan barnar, gari gari aka dinga yaɗa ta, kuma har yau idan su yake kadawa. In an tashi nuna mutane barnar su ce bas yadda ba, sai dai a tafi haka. Daga taba musu sayyidinsu Muawiya, gwan maka kafirta baban manzo Allah baka da matsala da su, ka kafirta mahaifiyarsa baka da matsala da su, ka zagi Abu Talib baka da matsala da su, kana son ka ga fushin su taba Abu Sufyan. Duk abin da ya kuma barna ne, ba alheri a ƙasa ko ɗaya. Shi ne wanda ta kai ga annabi zai juyo da kirjinsa yana zagin manzo Allah, annabi ya mai da martani. Yana littafin mu ya inganta. Shi ne wanda bayan manzo Allah zai kai ga Sayyidina Usmanu yana daka matsa ya kore shi ya ce fita daga guna mutumin banza, yana kiran su zuwa ga fita daga musulunci. Yana littafin mu ya inganta. Radda aka binne manzo Allah ya ce to yau dai mun samu yanci sai mu koma addinin iyaye da kakanni. Duk yana littafin mu ya inganta. Kana son fushin su taba wannan wanda abin da ya a musulunci kenan, taɓa shi. Amma wancan shi ɗaya abu ɗin na girkin da shi kuma duk abin da ya aka sun haka ne. In an zo kashe annabi shi zai fito ya ba da ransa ya tare, in an hana annabi shi zai zo gaggando ya bashi. Da suka kore shi ma daga cikin birnin Makka, suka kora shi kwararren Makka cikin Shi'ibu, shi ya tafi tare da shi, ya je ya haƙura tare da shi, ba a kore shi ba, ba ci ba sha wannan shekaru biyun da shi aka yi a cikinsu. Duk a banza a idan masu ruwaya yayi wannan, saboda kawai a Sham an raba kuɗi, an ci da mutane guba, malaman kirki an ba su guba sun ci sun mutu, wasu an daddatsa kawunansu, wasu an yanke agararsu, wasu an binne su da rai, wasu kuma an dankara musu kuɗaɗe, sun canja ƙarya ta zama gaskiya, gaskiya ta zama ƙarya, wanda kuma gashi har yau ana tafi a hakan, kuma har yau ba da guba ba a daina ba. Rana ita yau muka binne ɗaya daga irin waɗannan shahidan da suke kan ƙadamin su Hujur ɗan Adil Kindi, Sayyidina Ali al-Khawwas. Dan Allah tabbata muku abin da muke faɗa a nan cewa nan sansani ne na ƴan manzon Allah, Allah ya yarda da hakan. Gashi yana buga tambura a kanmu irin wanda ya buga a kansu, ana ba mu guba muna ci muna mutuwa irin ta ƴaƴan manzon Allah. Saboda me? A fagen hujja wata ƴa ba ta haifi wani ɗa da zai iya taran mu ba kowane. Inda shi ya fito, ya fito. Inda ɗan da mace ta tsuguna ta haifa da a hujja zai iya buga da mu ya fito ko shi ne wa. To ba a haife shi ba, sai dai a ba mu guba, billahi allazi la ilaha illa ba dai mu rubuta a mayar ko mu faɗa a faɗa ba. Kuma duk wanda ya faɗa muka faɗa sai ya ƙawata ko shi ne wa. Duk wanda ya rubuta muka rubuta sai ya ƙawata ko shi ne wa. Sai dai a ba mu guba, amma wallahi ba da ƙarfin hujja mutum ya kwaci kansa ba. Wannan ɗan babu shi, Allah bai yi shi ba, sai dai gubar. Amma kan yayin manzan Allah, wallahi tallahi billahi zan iya cin guba ina sana ita ce. Ni yanzu wannan abin da na gani na shahadar Sayyidi Allah wasu kishi ya samu, wallahi al'azim, in na tabbata nasarar tana cikin cin gubar, wallahi kar ka sa a abinci ban lashe ta a gaban idan ka lashe ta. Domin ni duk abin da na gani na irin halin da abin da guba ta sayo Sayyidi Allah wasu sha'awa ya ban ba abin da ya ban tsoro. Na ce iyakar abin da guba za ki iya kenan akan 'ya'yan annabi. Ban ga abin tsoro ba a ciki, wallahi zan iya kwankwaɗar ta ina sani, ba sai an ban ita ɓoye ba. Ƙarin ƙarfi ta yi ɗar sakan ɗaya wallahi ban yi ba, tun daga sadda ta fara hawansa har ta raba shi da ransa akan idona. Wallahi ɗar sakan ɗaya ban ba, ƙarin ƙarfin gwiwa ce da ƙarfin tafiya. A gaya Saudiya da yaransu, dama mu mun sani sun gaji ba da guba. Ba wanda zai tafi layin Mu'awiya bai ba da guba ba, domin sunnarsa ce ƙaƙƙarfa ba da guba. Kuma ba wanda zai bi ƙadamin Mu'awiya sai an jarrabe shi da wannan ƙasƙancin. Jarumi baya ba da guba, daga yake. Jarumi baya ba da guba, sai dai a fito a filin daga ya halaka ka, ko ka halaka shi ya shahada cikin izza. Na mace ita ce ke ba da guba, namiji baya ba da guba.
Dan haka imamu mu bai taba da guba ba, imamun su ci yake ba da guba. Mu ba mu gaji ba da guba ba, amma mun gaji a ba mu mu ci. Da haka duk wani ba Mu'awiya dan ya ba da guba ba ma mamaki. Iyayen annabi sun fi iyayen kowa, ƴaƴan annabi sun fi ƴaƴan kowa, sahabbansa na gari sun fi sahabban kowa. Ga kuma hadisi me kamar misalin ɗan rana na imani a ransa zai fito daga wuta, amma iyayen annabi wuta aljanna ta ara haka, amma banda iyayen manzon Allah a ciki. To me amfanin duk a fito din in dai waɗannan suna ciki? Ai da taban kunya a goshin shugaba kenan. Wanda suke iya wannan kalmomin ba su san girman manzon Allah ba ne, dan ba sai na Amina suke taba ba, dan da ta haifa suke wulakantawa. Ramar giwa kunyar daji, in ji masu magana. Nana Amina a wuta abin kunyar waye wannan? Abin kunyar ta ne? Ta ɗauka a cikin ta wata 9, ɗabaƙan an ɗabaƙin, ta yi naƙuda ta haifa, duniya duk ta rabauta ta fa aljanna, ita a tura ta wuta, aibi ne gawa. Mutanen banza, mutanen wofi da ba su san mutuncin manzon Allah ba. An magana ku ce Buhari ne ya ruwaito, magana nawa ya ruwaito ba ku yadda da ita ba. Buhari ya ruwaito su Muawiya bugatu ne, yan wuta sun yadda, saboda shi ya fi iyayen annabi a gunsu, ya ma fi annabin. Haka ne? Ƙarya suke. Wadan Bukhari ya ruwaito abu nawa ya ruwaito ba su yadda da shi ba. To jama'a, waɗannan hadisai na zagin iyayen manzon Allah da bafannin annabi na gari da iyalan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah, an saka ƙwansu ne a Sham. Dan tukan banza ne da na wofi, kuma ƙarairayin banza ne da na wofi. Kuma in dai ba sun ba mu dafi mun ci ba, to za mu yi rubutu insha Allah ta'ala akan matsala. Ɗazu wani masanin tsaro yake gan ya ce to bayan bayyana wannan abin na guba, sai ɗaukan matakan shaƙa da kuma yin hannu, don shi kuma nasa siddabarin daban ne. Wani masanin tsaro ne yake mun bayanai na sirri da suka shafi irin wannan aikin, don akwai kwas na musamman na masu yin wannan ta'addancin da kuma kwas na musamman na masu kishiyantarsu, yadda ake ba da kariya daga irin wanda suka yi wancan kwasa-kwasan. Da akwai wanda zaman su aikin su ke nan ƙwararru ne, kawai ana sufurtar su ne da kuɗi ƙazamai ana sa su irin wannan aikin. Ayata ita gubar a bayanin da na samu, wato hanyoyin samun nata ma ba ƙananan hanyoyi ba ne ƙwarai kuwa, kuma kwasni ake yi na yadda ma za a yi amfanin da ita, da hanyoyin da ake bi wajen shayar da ita ko ciyar da mutum ita, da irin dillalansu da suke karanta yanayi suna zuwa su yi wa waɗanda ake ganin za su iya yin wannan cinikin a kai musu talla. Suna karantar abin da yake jiwa yana zuwa a tsakanin al'umma. Harka ce ta kasuwanci mai ƙarfi da ake samun kuɗi ƙazamai ta kai, kuma tana da alaƙa da ƙungiyar sirri ta mafiya. Na samu bayanai da yawa. To mu ba tsoro kamar da na faɗa a baya, mu akan kare yan maki an kawo mana ma sai mu shata muna sani. A to ai rayuwar dai mun san dole dai za a tafi ne. Da wanda aka ba ɗin da wanda ya bayar, wata ran duk za a haɗu a gu ɗaya. Magana ta ƙare. To amma ba laifi ba ne irin waɗannan sun kawo shawara aiki da ita. Yanzu wanda ya ba da shawarar nan yana da ƙwarewa a ɓangaren nan. Da haka da Allah ba wai muna gudun wani abu ba ne, mu mun fawwala Allah lamuranmu, amma a babin ƙayyid sun matawakkal. Ina son mu ɗabbaka maganar nan ta gaggaisa wannan jama'a a cikin yama haka a dina ta, a tsaidaita.
Domin kun san na taɓa gaya muku a filin maukibi an yaka wani ya sa reza ya ja min ita a nan, sai bayan shekaru ya rubuto takarda yana gayan yana mamakin lamarin, sai ce ya tabbata ya sami ni da rezan nan, kuma ya san iya limit ɗin da za ta fara aiki, ya ga kuma bata ba. Ana gaya muku tun ba a san wannan magana ta sai diyar Khawas ya ja min ita, kuma ni na tuna an na jiyar hannuna sosai. To shi yadda ya ga ba abin da ya same ni, shi sa ya rubuto ce to ba zan gabatar da kaina ba, amma zan gabatar ma da laifin da na ka yafe mu. Akwai ranar da aka yanka hannunka da reza, to ni ne rezan nan, kuma ga irin ƙwayar cutar da take jikinta, kuma wallahi in banda da Allah al'amarinka baka isa ka kawo yau ba. Na faɗa muku ban faɗa muku ba? Na ga kun ga in dai ƙauna ce, to kuma ya kamata ku taimaka gun hana irin wannan, musamman bayan faruwar wannan. Kuma ƙwararru sun zo sun zauna da ni. Maimakon wannan magana daga Abuja ya siddi ya zo ya zauna da ni, ya ba da 'yan shawarwari waɗanda a matakin farko ke ganin a kula da su, saboda shi a nan ya kwas, a nan ya ƙware. Haka ina zan magana hannun nan da Allah mu tsaye da ita a wannan yama. In kai na san ka wata na kusa da kai mai halaka ni ne, kai ma ba za ka so ba. Ya amfani da sanin da aka yi maka ya kuma biya wannan buƙatar da za ta saka bakin ciki har mutuwarka, akan buƙatar da za ka iya biyanta a wani lokacin, lokacin da zai zama an san ka, an san waye kai, a saki jiki da kai, amma a san da kai an san ka ba a san na kusa da kai ba. Ya kamata kai ma ka haƙura inda kana ƙaunar wanda kake ba hannun. Adam biya buƙatar ba da hannu kawai, in yadda cewa ko za ka mutu sai na gaisa da kai, dan ni lafiya nake, wannan kuma ban san ya yake ba. In na gaisa ni dai buƙata ta ta biya, ko ya sa maka alaƙaƙai, ni dai tunda dai na biya buƙata ta, magana ta ƙare. Za ka so haka in dai da ƙauna? To wannan shawara da aka bayar ni na ga kyan mu gwada ta a cikin yaman nan, hannu hannun nan mu tsaye da shi, tunda dai masana suka zo suka tabbata mana cewa akwai abu da ake yi na ƙwararru ta kan wannan, da mu tsaye da shi wannan. Muna son dai ko za mu shahadar mu dan samu numfashin da za mu daka su tukun, mu nike su tukun, in ya zo kuma shahadar ta zo a tafi a yi ba komai. Dama ni na daɗe ina ji a jikina za su ta min wannan harin, tun da na gagara sun yi filan ɗin nan, an zo da yara sun zauna, an shirya dabaru, an ɗauko tarihi, an ɗauko sunaye, an yi wancan, an yi wannan dabaru, an shiryo min makirci da kaidi, an yi al'amura iri-iri. Ina gane wasu wasu ma sai sun wuce za ka dinga tunani iri-iri, an shirya nan, an shirya nan. Naga an fara tafiya, ana ɗauko na jikina, ana kai su can, ana zama da su, ana mitin da su, na san wani abu zai faru. Wallahi ni na san ba za a yi wannan suda a yadda suka ɗauke mu, amma su aji suna iya ɗaukan wasu a cikin musu sa labule su hau jirgi su nausa su tafi da su cikin sirri, a je a yi kus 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 a dawo. Kai ka san wasa ba zai sa a yi wannan, kuma a dawo shiru baka ji komai ne aka yi ba wani bayani, sai dai ta wani gu Allah ya fito da kawai an yi wannan abu, irin yadda ya fito da maganar ba da guban nan ta wani gu, ya ƙi yadda guban nan ta san masayidi Ali da Khawas a nan, sai an je gun da za a iya gane me aka yi mai. Da aka je ɗin kuma ara mai lokaci sai da ya gama duk abin da ya je yi, radda zai je ba da abu ta tashi, kuma ta tashi a ranar da ba zan iya kai shi wani gu da su kuma ba za su iya ganewa, ya zama kamar dai a nan ɗin ne abin ya same shi. Don su ma akwai asibitocin da mustawansu ba zai iya wannan tsatsibar ba, sai ya kawo abin a ranar da duk an rufe su, duk wani asibiti zan nemi sauƙi in kai shi, wanda kuma ma'anar wannan sirrin ya ɓuya ya mutu da sirrin da Allah baya son ya shiga kabari bai tona shi ba. Inda zan kai shi can kuma abin da zai faru kenan, sai dai dawo da shi nima cikin duhu muku bayani kawai ga dai yanayin ciwo, amma me ya faru ba bayani. Sai ya rufe duk, sai ciwon ya tashi a ranar da an rufe irin waɗannan wuraren inda duk zan je neman sauƙin, su kuma suna rufe ranar, sai gun da suke da tsadar inda su kuma a nan ya san za su iya gane abin da aka yi, ya buƙatar da ni ga kai shi can dole.
Ina tunanin kuma ran Litinin in musanya masa gu ya ba ya ɗauke mai nutsuwar da ma za a iya musanya gun. To da yake dai a bar shi a nan a ci gaba da abin da ake. Sa shi a nan a ciro, a sa shi a waccan na'ura a cire, a sa waccan a su ma sun kusan fidda hasu. Sai da ya zama takatta kusa kaɗan. Sannan Ubangiji ya wa na'urorin izini ku haska musu. Don su ma a cikin faji'a kamar da ajiyar rai sun fidda rai, ba su zaci za su iya cimma gano illar ba. Don take suka yi min waya, wallahi na zaci barin duniya saboda halin da yake ci. Ka zo muna kiranka. Na ce to al'amarin Allah ya tabbata kenan. Ina ta tunanin to yanzu ya zan ce da ɗan uwana, ban gaya musu jiyan nan ba, gashi hali ya nuna ya rasu. Shi ba rasuwa yi. Eh, ina zuwa sai suka ce min guba ya ci a abinci. Guba ya ci a abinci. Kuma ta mudda ta tafi sai bayan kwana ɗaya suka gane cewa ta kai tsakanin daga kwana 20 zuwa wata ɗaya a jikinsa. Sai ran Alhamis shi ma nan daban suka sake kira na, suka kuma shiga da ni ɗakin musamman inda za a zaunar da kai a zaune, kar a faɗa ma magana ka faɗi, ta cikin laɗafa ta hanyar da magana za ta zama kar ta doke ka kamar harsashi. Suka kuma gaya mun suka ce to ya ɗan kwan biyu abin da muke bincike nuna mana tsakanin daga kwana 20 zuwa 30 da cinsa wannan gubar. Eh? Eh, eh, eh. Ta musamman ce. Ta daban ce, ta musamman ce. Wa an Mu'azin annan nabi sallallahu alaihi wasallam qala lahu, Mu'azu ya ce annabi ya ce masa, ma min ahadin yashhadu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah sadiqan min qalbi illa ramahu Allahu ala an-nar. Ba wani mutum da zai shaidar da la ilaha illallah muhammadur rasulullah wa anna muhammadan asa alif wa anna muhammadan asa alif rasulullah sadiqan min qalbi, yana mai gaskata furucin a zuciyarsa, illa haramahullahu ala nar, sai Allah ya haramta shi shiga wuta. Sai Allah ya haramta wa wuta shi. Allah ka haramta mu ga wuta ta duniya da ta lahira. Qala amin. Qala Mu'adh, Mu'adh ya ce ya Rasulullah, afala ukhbiru an-nasa bihi fayastabshirun? Afala ukhbiru an-nasa bihi fayastabshirun? Bana ba mutane labari ba domin su murna. Kala ya ce idan yattakilu, in ka gaya musu kuma sai su shantake, za su isu da gaskatawar, tunda sun san sun gaskata sun furta, sai su ga kuma ba dole su aiki ba. Fa akhbar biha Mu'adh inda mautihi, Mu'adh sai ya ɓoye labarin, ba shi ya faɗa ba sai da ya zo mutuwa nan ya faɗa. Shi ma za a yi takhrijin sa insha Allah a kwanan nan dabi na gaba. Wa an Abi Huraira ta fi hadisin tawilin ja'a fi, ya zo a hadisi dogo na Abu Huraira. A cikin lafazin hadisin, ya Aba Huraira izhab bin alayya hataini faman laqita wa ra'a hadha al-ha'id yashhadu an la ilaha illa Allah fabashshirhu bil janna. Manzo Allah ya ce da Abu Huraira, ka tafi da takalman nan nawa, bin alayya hataini, takalman nan nawa biyu, faman laqita wara hadha al-ha'idi, wanda duk ka gan shi a bayan wannan shinge, ya shaɗu an la ilaha illallah, da ya yadda ya shaida da la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, fa bashiru bil janna, ka ce mai injini shi dan aljanna ne. Wana rabon aljanna ka tura shi yayi rabo na aljanna. To jama'ar annabi, akwai wata ishara latifa a hadisi. Me hikimar da faɗin annabi sallallahu alaihi wasallam ga Abu Huraira, tafi da takalman nan faɗi, takalman faɗi su ne na'alu, masu maratayi marasa rufi. Eh, sandal, eh, shi ne faɗa ai, ko ba ka ba? Eh, Silifa turanci ne. Eh, sambatsai su ne ɗangarafai, su ake cewa ɗangarafai a sabti da ɗan bambanci a fasalinsu. Sambatsai suna da bambanci da faɗi. Faɗan su ne silifa fa. Ne shi ne mai maratai biyu. Jama'a, me yasa ya ce tafi da su? Tafi da waɗannan faɗi guda biyu wanda duka gan shi kai ma albishir da aljanna. Akwai ishara da ɗifa irin gauga'u wanda suke shiga ilimin hadisi da ka kawai riwayar ba diraya, lafazin larabcin amma babu ma'ani, ba sa gane abin da mutanen Allah suka ƙunsu kai na asararu. Da sun ji irin sai su ƙyanƙyame su, suna ganin rainin hankali ne. Annabi ba zai ce da Abu Hurairah kawai ka tafi duk wanda ka gani ka ce mai dan aljanna ba ne. Ya ce amma tafi da takalma. To takalma ne za su ba da aljanna? To amma me hikimar cewa tafi da su? Haka kawai zai ce kuma ɗauka suka tafi da su? Ɗauka suka tafi da su. To abin da ya sa na kawo muku wannan, mu ba muna tafi kan nassi na zahiri ba ne kawai, muna tafi bisa isharorin zahiri. Akwai tasrihatu, akwai isharatu, wanda isharatun nan sufaye suka keɓanta da su bi wajihin khas a cikin malamai. Malaman da ba a yi musu arziki da su ba a rage ƙarfinta, aka jarrabe su da kallon abin a matsayin rainin hankali, ba sa gane a littafan hadisin akwai irin waɗannan isharorin. Saboda me? Wani abu ne kan matar sarki, sadda suke ganin ba sa ganewa wucewa su ba kowa ne zai tsaya tambayi kansa to me hikimar ɗibi takalman nan ka tafi da su? Sirri ne a maganar. Haɗa shi da takalman sirri ne, wani ɓangare ne shi ma kuma na wani ilimi da aka keɓanci wani ɓangare na al'umma da shi. Yanzu yadda manzo Allah yake maganan nan, ɓangaren malaman nahawu suna da irin nasu aikace-aikacen a kanta, yadda za su gwaggwada ta, su tantance ta, su da fito da ma'anarta ta ɓangarensu. Malaman balaga akwai irin nasu ayyukan, malaman usulu su ma da irin nasu usulun nan kuma tsakanin na fiqh da na ulumul hadis, kowa da irin aikin da yake. Magana tafi da takalman nan kuma ɓangaren malaman ilimin ɗanɗano ne da zauki. Kwarai kuwa, wanda zaka ji suna galiban duk maganar zaka ji suna haɗa ta da khirqa ko wata alama ko wani shi'ari da suke haɗa shi a lokacin da za su yi izini da yin wani abu, ko za su ba da sirrin yin wani abu. Kamar da yanzu ya ce mai ɗibi takalma tafi da su. Yanzu matsalar khirqa, ai da yawa ba su gani suke wasa ne na sufaye, ba wasa ba ne. Akwai sirri na Allah, fanni ne mai zaman kansa na zauki. Tafi da takalman nan biyu, magana ce a ciki. Da zai tafi ba takalman ya ba da aljanna ba ta bayu ba. Ƙwarai. Amma da wani wali ne faɗa ce ha, za ce kaji mushrikai, kaji mushrikai, bai yadda Allah ne zai ba sai da ya haɗa da wani siddabaru, ya ba da wani abu ya ce a tafi da shi, a haɗa tare da shi sannan a yi abin. Haka ne ko baka ba ne? Ba a jin su. Amma sadda za su karanta wannan ba za su gane irin wancan ba ne. Mafita ce ta irin waɗannan iliman a waɗannan littattafan da suke hannunsu. Tafi da takalma. Wallahi duk abin da na duba na sharhin malaman zahiri ba su gane meye ma'anar tafi da takalman nan ba, ta wahalar da su saboda ba ɓangaren su ba ne. Ko kun san a inda na samu ma'anarta? Ma'ana mai gamsarwa mai ban mamaki. Alfutuhatul Makkiya.
Nan na tsince shi yana kafa hujja da wannan hadisin kan wata mas'ala da suka yi kwabo da kwabo. To hikimar wannan izhab bin alayya hataini kenan da annabi ya ce da ɗaya daga sahabbai na Ibn al-Arabi, wanda in suka banka a wannan ilimin da su ba su san komai ba ciki, ba abin da za su yi su ce kafirai mulhidai. Da duba maganar wutar majusin nan da aka yi, laula hijabu shar'i qultu wa innama qiyami bi akami shari'ati muskiti wa in abadan nar al majus wa man dafat kama ja'a fil akhbari alfain hijjati fama abadu gairi. Ibn Taymiyyah dirkir yarkeci ce an shiga duhuwar da bai da cocilan, ya dinga make-make. Wa in abadan naral majusu wa man dafat kama jaa fil akhbari alfain hijjati fama abadu ghairi wa in kana qasduhum siwaya wa in lam yusinu aqdaniyati walau la hijabu shar'i qultu wa inna ma qiyami bi ahkamil mazahiri muskiti. Na yi shiru ya ce saboda ina kallon mazahiru ka in keta alfarmar mazahiru, amma ba dan mazahiru ba na faɗi wani abu. To wutar da aka je can ba da Annabi Musa ba ne, kuma shi Annabi Musa shi aka haɗa shi da hidiru tafi, sai ka tafi da hidirun ya dinga wujijjiga shi da agun hidirun an yi an saba kafa wando ɗaya da Ubangiji, sai agun Annabi Musa alaihi salam, sai na hidiru sai haka ne ko ba gaban? Kuma ko kun san me annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama sadda ya ce haza firaqu baini wa bainika? Masu riwaya suka ce fa dhahikan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, sai maza la murmushi wa qala ya ce rahimallahu akhi Musa istahya fa qala dhalik falau annahu sabara la ra'a ajabal aajibi. Allah ka ji kan dan uwana Musa. Bayan yana dariya ya faɗa, wato wannan dariyar take nuna a cikin tsakin da tsakuwa ba a ga me ya gani. Shi da ma baharul kaunaini ne wa thaqalaini wal fariqaini sallallahu alaihi wasallam. Sadda Annabi Musa ya dibauta, shi ko annabi yana dariya yana to abe ga komai ba, ina ma yayi haƙuri da ya ga mamakin mamakai, bai ga komai ba. To da haka shi maki yana tafi ne da buhurin gaba ɗaya. Take ce da abu tafi kai musu albishir da aljanna, ma ɗibi takalman nan ka tafi da su. Nan Ibn al-Arabi ya saba ya su kwana ya musu fintin kau. Shine yake cewa taraknal bihara zakhirati wara'ana fa min aina yadrin nasu aina tawajjahna. Allah ولولا ما آنيكم ترى قلوبنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
إذا نحن أيقاظا وفي النوم إن جبنا.
لا إله
الله لا متنا منه بكم وصبابة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
ولكن في معنى معانيكم معنا.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله.
لولا معانيكم تراها قلوبنا إذا نحن أيقاظا وفي النوم إن غبنا لمتنا أسا من حبكم وصبابة ولكن في معنى معانيكم معنا. In ka ce taraknal biharar zakhirati, kogunan da ake gani masu kunzun kunzun mun haura su, wara'ana mun wuce kogunan inda ake shiga a dilmiye, a shiga a bata, a halaka ciki. Yace to mu mun wuce su. Wasu na can suna malele kuwa.
To yanzu wanda muka ba su ya ce a Bahar Maliya suna ta malile kuwa suna kuwa za ta cinye su, mu mun wuce ta tuni, mun shiga wata duhuwar. Min aina darin nasu aina tawajjana, ina za su san ina muka nufa, ta ina ne? Idhhab bina alayhi hatini wa man laqita wara hadha la idi yashhadu an la ilaha illallah fa bashiru bil janna. Tafi kawai kaje duk wanda ka haɗu da shi, amma sharaɗin kana riƙe da takalma. Eh, ka ce masa dan aljanna ne shi, in ji ni, in ji manzo Allah. Qala fa kana awwalu malakitu Umar, farkon wanda na gam da shi Umaru. Fa qala, sai Umar radiyallahu anhu ce ma hatani na'alani, waɗannan takalma na me ya kake ɗauke da su ya Aba Huraira? Fa qultu, nace hatani na'ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallama ba'athani bihima, takalman annabi ne ya aike ni da su. Mallaki to shahadu an la ilaha illallah mustayqinan biha qalbuhu bashartu bil janna, wanda duk na haɗu da shi a halin ya yadda da la ilaha illallah, zuciyarsa ta yi sakankance da haka, to in gaya masa shi ɗan aljanna ne, in ji manzon Allah. Fadaraba Umarun biyadihi baina sadiyi, sai Umar radiyallahu anhu yadda ki tsakanin sadi, ya ce nono na biyu, mana kirjinsa kenan, yadda ki shi a ƙirji. Fakhirtu li usti, dukan da yasa na faɗi, ya ce sai da na faɗi a mazauni na dabar haka, zaman dabaru, ya banke shi, sai da Abu Hurairah ya faɗi dabar, li usti kenan, ya faɗi amma da mazaunansa. Eh, shine zaman dabaru ba, shine na yan borin ai. Faƙala, sai ce irja ya Aba Huraira, ka koma ya Aba Huraira. Farajatu ila rasulillah sallallahu alaihi wasallama fa ajhashtu buka'an, sai na koma gurin manzon Allah sai na barke da kuka. Faƙala li rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai manzon Allah ya ce min malaka ya Aba Huraira, me yasa ka kuka ya Aba Huraira? Fa akhbartuhu alqissata, sai na bashi labari. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, a can ya ce a chatu buka'an rakibani ko Umar fa iza wa ala asari. Mun tsallake jumla a sama, sai dai ina zaton akwai dan kuskuren ɗabi'i, ban samu damar muƙabalar nuskohi ba, saboda jumlar wannan kamata ta zama a ƙasa take, amma a inda na ciro hadisin a sama suka kai ta. To ala ayi halin dai kafin mu ta haƙiƙi mu karanta, mu bar ta yadda take, mu bar jumlar da take kan mu ce mu gyara, tunda hadisi ne wannan, ba magana bace ta larabci, magana ce ta shari'a. Eh, saka ya jama'a, fa akhbartu alqissata, sai na ga manzon Allah cha Umar ne radiyallahu anhu ya dake ni kaza kaza, ce in dawo. Fa iza huwa ala athari, sai ga shi kansa Umar din ya zo a bayana, ma'ana yadda ya tafi gun annabin shi ma ashe biyo shi. Fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Umar, sai manzo Allah ya ce da Umar radiyallahu anhu, ya Umar, ma hamalaka ala ma fa'alta, Umaru me yasa kai wannan abu? Qala ce ya rasulullah, bi abi anta wa ummi, ina fansan kai ya ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, da ran tsohona da tsohuwata. Abasta Aba Hurairata bin alaika mallaki yashhadu an la ilaha illallah mustaqinan biha basharahu bil janna. Haka ne kai ne ka aiki Abu Huraira da takalmanka, duk wanda ya gamu da shi ya shaidar da la ilaha illallah yana mai sakankancewa da ita, ya mai albishir da aljanna. Qala na'am, annabi ce masa ni ne, na'am ni ne. Qala fala taf'al, ya ce ya rasulullahi kar ai haka. Fa inni, dalili na ya ce akhsha an yattakilan nasu alaiha, ina gudun in ya je musu albishir ɗin nan sun tabbata an gama, ko me suka je sun shiga, su jingina kan wannan su shantake, su daina aiki, a hana su su aikata, A sa su su ƙi, saboda me? A musu albishir da aljanna. Fa khallihim ya'malu, bas ya Rasulullah, su yi ta aiki. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa khallihim, sai manzo Allah ya ce da Abu Huraira, to shikenan ƙyale su, ƙyale su, ƙyale su. To ya jama'a, annan shine muraren da suke buƙatar taka tsantsan. An fahimta? Daga nan ne muka raba ƙafa biyu, la sharqiyya wala garbiyya. Da irin waɗannan hadisan muke taka tsantsan a abin da ya shafi waɗannan manyan sahabban. Da irin wannan hadisai za mu dole muke taka tsantsan. Dan da yanzu gashi annabi ne ce tafi kai, sai na Umar ce kar ayi. Aka dawo, me yasa kai ce ga dalili na? Kuma tare da haka manzo Allah ya ce to ba laifi, na yadda da dalilin naka. Ya ce da Abu Hurairah kakkai. An fahimta? Akwai ishara muhimmiya a nan. Waɗannan manyan annabi ya san tsarkin zuciyarsu. Za su iya yin abu a zahiri ya zama saɓa wa manzan Allah ne, amma a haƙiƙarsa ba saɓa masa ba ne. Domin ga aya ta bayyana nan, ya ce a yi, ya ce kar a yi, ya zo ya ce me yasa ya faɗi dalili, ya ce shi kenan kar a yi. Ya gamsu ko bai gamsu ba? An fahimci wannan? To da wannan ne mu muke taka tsantsan kan waɗannan mas'aloli. Ko an samu irin wannan rugunsumin ba ma tafiya mu zarme. Duk da a mas'alar hadisin wasiya muna da mawkifi saɓanin wannan, domin a can abin da annabi ya faɗa ya bambanta da wannan. Can bai gamsu da shawarar ba, sai dai kuma bai aibata shi ba. To sai dai mu inda muke kallo kuskuren wasu kuma su ƙoƙarin jirga kuskure a hukuncin annabi, to nan ne matsala. Tunda dai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a kawo abin rubutu, sai na Umar ya ce kar a kawo, hayaniya ta tashi, wasu sun ce sai an kawo, tun da ya ce a kawo. Annabi ce to da masu ce a kawo din da masu ce kar a kawo din duk ku tashi. Ya kori fayil din ba tare da kuma ya ƙara wani abu a kai ba. To mu ba mu ƙara, illa dai abin da muke tsaye kai, abin da ya faɗa a yin nan tun da bai ce a janye ba, to shine daidai. Cewa ba daidai ba ne a gunmu ridda ne, barin musulunci ne. Sai da shi kuma a riƙi wannan hujja a far masa a gunmu shi ma da haɗari, domin me? Ai annabi baya tsoronsa, zai iya far masa. To da bai far masa ba, shi yasa ba ma far masa. Sai muka tsaya tsakiya, ba ma tare da masu cewa a ai da ya ce ai nan nauyin hankali ne kaza, to shi wannan bai da nauyin hankali ke. Shi wanda ya ce ake nan bai da nauyin hankali, akan ka kare sai na Umaru ka taba manzon Allah. To ai ga kuma dan shi'a da kai, shi sai na Umar ya taba, kai annabi ka taba. To mu kuma ba ma daga ta shi'a da za ci ai daga nan ya ridda, daga nan ya bata aikin sa, sai mu ce annabi bai faɗa ka ba. Ca kawai a tashi. Bai fi lafiya ba? To mu haka muke tafi a tsakanin la sharqiyatin wala garbiya. Ya jama'a, saboda mun yi karatu da bayanai sun ɗauke lokaci, ba a samu zuwa inda nake son mu kwana ba, amma za mu tsaya nan sai a yi alama don Allah a daina a yi ta saɓanin gun. Shafi na 42 za a yi alama, farkon sadara, hadisin Utban shi ne za mu tashin Allah ya kai mu wani satin da rai da lafiya. Muna hadiyar ladan wannan zaman ya zuwa ga ruhin ashahidul masmum faqidul umma wa imamul a'imma, amma ina nufin imamul a'imma namu na Ashabul Kahfi, domin imamul a'imma al'am al'imamu Ali kenan, al'ammu kuma manzon Allah. Haka ina cewa shahidul umma wa imamul a'imma Sayyidi Ali al-Khawwas. Muna hadiyar wannan zama ruhin zuwa ga ruhinsa, da fatan Allah ya ɗaukaki darajarsa a illiyina. Muna ƙarawa da shahidanmu na Yalwar Shandam, mutum biyu ne ko uku, har su uku ma suka rasu a hanyarsu ta zuwa yi mana gaisuwa a jiya, a shekaran jiya kai. Wasu kuma suka yi rauni suna asibiti a tafarkin sada sunna. Muna sa ruhinsu a cikin wannan lada da muke hadiyarsa zuwa ga ruhin shahidul umma, a faqidul umma, a shahidul masmum, Sayyidi Ali al-Khawwasul Hasani, Hasaniyul maqami, kuma Husainiyul shahari. Muhammadi la haqiqati wanda ya haɗa Alhassan da Husaini, ai su ne ma'aiki, sirrin ma'aiki. An ba shi yankin sirrin Sayyidina Al-Husaini dan a watan Sayyidina Al-Husaini, a goma Sayyidina Al-Husaini yadda ya shahada yayi, aka ba shi kuma sirrin Sayyidina Al-Hasan da fuskar shan dafi, cin dafi a abinci da yin shahada. Eh, ukulatu Khaybar, eh ƙwarai kuwa Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam shi ma shahidi ne na guba, sai dai ta ɗau lokaci, amma radda ta motsa ya faɗa cewa ya ce wannan ukulat ta Khaybar ta motsa mun yau. Haka manzo Allah ya ce, ma zalat ukulatu Khaybara tu'awiduni falyawma qada'at abhari. Kwarai kuwa ya ce ta yanke mun majinaciya, ta katse jan yaro sallallahu alaihi wasallam. Shi kun ga ya haɗe duka. Taka muna sa waɗannan shahidai namu a cikin wannan lada na zama. Allah ya tattara su, ya tattara mu baki ɗaya cikin ladan, ya kuma sa mu cikin maqamin illiyina ma ladina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Dhalika al-fadlu min Allah wa kafa billahi alima. Jama'a, kafin a tashi, shahidan nan na Yalwar Shandam, do Allah musamman na ga shigowar Alhaji Bashir, Alhaji Muhammadu Amin, Alhaji Gali, Alhaji Siraj, Alhaji Abdulkadir Anwaru, Alhaji Sani Dirmin Daji, Alhaji Awali, Alhaji zan ce yau magwaza ba caje ku za mu yi. Ba mu wata 2,000 kuɗi ne da su, ba ku ganin kiba suke yi. Barakallahu. Jama'a, mun yi asusu na shahidinmu na nan Kano. To, ko da dai mun san an ibada an sha abu, to amma su ma waɗannan da suka yi shahadar taron juma'ar rana da suka zama rana ɗaya da shi, su ma a yi wani abu na tabarruki mu aika a kai, ko da ba yawa, tunda dai an san an sha a idindimu, ma ko ba yawa da Allah a yanzu a nan za mu yi. Ni na fara da 10,000. Don Allah, don annabi, a yi ƙoƙari a har haɗa, a har haɗa, mu yi haƙuri jama'a, a yi haƙuri, ba takura muku nake ba. Eh, wannan shine gatan. A har haɗa don Allah jama'a, za mu tashi ayari gobe su sammako a je su ma dan kai musu ko da dai dan gero suka siya, inda hali ɗaukar nauyin iyalinsu zami, wallahi al'azim. Ko ba kwa jina? To ga na asibiti, hatta rasuwar malam, hidimar da ake a rasuwa ba kaɗan bace. Rijal hidima, to a dinga kawo nan da Allah, ga rijal hidima sun kawo 10. Alai Aminu, Allah ya sa yana nan, Alai Aminu mai fata. Eh, a mai waya, Shehu Dairu, Alai Dairu, da Allah kai wa Alhaji Aminu waya, ka mai waya, ka ce ana na fara yalwacin da ko ka ban shi in gaya masa a wayar. To madalla, a ci gaba da kawowa. Eh, ina Shehu Junaidu yake, Goron Dutse? Alai Junaidu shi ma mai imani ne. Ina Alhaji Haya abokinsa yake? Ko shi ma baya nan, ya mai waya ya ce gashi ana siyan aljanna, muna siyan aljanna. Na Allahu akbar. Na Malam Ibrahim.
Wa alaikum assalam. Ina gun karatu ne amma dai ya aka yi. To, ina nan jami'ar Rasul. Ina jira sa jami'ar Rasul. To sai kun da ƙoƙari masu zagaya su zagaya. Masu zagaya a zagaya jama'a kowa ya ƙoƙari. Shehu Manzili marsiya ce Allah ya karɓa. A ci gaba da ƙoƙari. Garba mai rediyo ba mai zare ba? To jama'a muna addu'a ga ruhin baban Garba mai rediyo da ya rasu jiya, Allah ka ji kansa da gafar. Mai zare nawa ce? 5,000. To alhamdulillah. A ci gaba da ƙoƙari. Ga 5,000 daga Alhaji Ɗanladi mai zare. Ga wata 3,000 nan tawaye. A dinga haɗawa, dinga haɗawa, ku dinga haɗawa ana kirgawa. Masu huluna ku zagaya, ku zagaya. Dan kun ga motar da za ta tafi ma za a yi ƙoƙarin a mai a mata sabis. Wani ne ke ba da motar. Kun san mu ba kuɗi ne da mu a zuba ba. Jihadin yi ake da ƙarfi. In a samu motar wani ya ba da mota ne sai mai wani ya sabis wani wasu ba da lokacinsu kuma a tafi a je a wakilce mu. Gobe za a je insha Allah ta'ala a ci gaba da ƙoƙari. Na. Me ce? Me ce? A zagaya da sauri jama'a lokaci ya ja. 2,000 ta Awanul Mahdi. To Allah ya saka da alkhairi a hada. Ya Allah, na'am. Na'am. Ababil, insha Allah Ababil kwanan nan zai abu zai fito. Wallahi, an gama gyaran kawai abin nan za a yi printing za a yi a gasa plate. Ababil zai fito kwanan nan insha Allah ta'ala. Ai maza jama'a saboda lokaci. Yan kwamiti kuma ina son ganin su in an tashi da Allah za mu zauna. Na'am. To muna wa iyayen man manzili maraba da zuwa da suka zo yi mun gaisuwar mutuwa. Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ya ba su lada. Masha Allah, ka gani ba? Ka gani ba? To Alhaji Aminu fa. To alhamdulillah. Gashi mun samu 10,000 daga Alhaji Bashir, ga 5,000 daga Alhaji Gali, ga 10,000 kuma alkawari daga Alhaji Aminu zai kawo. To kaga Alhaji Dahir 5,000, Alhaji Dahiru Adakawa, Arzakai, Alhaji Dahir Arzai. Gashi a hada. A hada. Da haka idan kun tashi Malam Abdulkadir sai ku san adadinsu sai a ga yadda za a kuma mutanen gano sun gaya mun za su sun suke sanar da ni za su Jos. Sai na ce to abin da za mu yi, sai na roƙe su maraba da zuwa, sannun ku da zuwa, sannu da zuwa. Sai na roƙe su Alhaji Aminu 10,000 ko to ga ta Alhaji Aminu ta zo. Sai na roƙe su na ce da mu tara wannan sadakar mu zuba kuɗin, mu ɗauki kuɗin mai, mu ɗau kuɗin sabis a ciki, sai ka kaɗan ne za su ragu. Tunda za su je Jos, sai na ce to ku su yi muku gu a cikin motarsu. Kun ga su sun shiri mansu, sun yi juyansu, ba maganan mota. Sai ku tafi da wannan kuɗin jumla a je a rabawa marasa lafiya da mamata. Haka ne? Maimakon mu kashe su a gun mai na wata motar daban, to sai ya amsa ya ce za su rage mutum biyu su sa ku. Haka sai muna ɗan yin maneji saboda a dinga samun, kun san al'amarin na Allah sai da ƙarfin hali. Allah ya saka da alheri. Allah ba da lada. To wadda ake ai wannan akwai maganganu ne da muka yi na sirri. Shi ba na magana ta sheƙa, akwai irin shawarwarin da ya bayar shi wanda yake magana ta yadda ake wato abin da suke cewa first aid, al-is'aful awwali. Masoyi ne, kun san Allah ya mana su, muna da masoyan guri-guri. Da shi kuma towa takanas ya zo don kawai ya ba da gudunmawa ɓangarensa, magana guba a nan yake, shi kuma ma'aikacin gwamnati ne da ya tahassusi, ya specializing a abin nan.
Harkar guba da dafi. Eh? Poison. Ta ba kuma za a faɗa da ya faɗa ba. Wannan dai ta gaisa na faɗi ta. Ya ba da wannan hasken da masu shawarwarin daban-daban, kuma ya yi alkawarin zai dinga, ya ce zai dinga bin lesson a kai. To a taya Allah kiwo ne, mun sani Allah ne mai kiwo, amma dai da daɗi ma a sami irin wannan masoyan haka. Eh, ko ba haka ba ne? Mutum ya ji wannan abu ya bazamo ya taho dan ya ba da gudunmawa. Allah ya saka masa da alkhairi, ya kuma tsare mu, ya ba su lesson ɗin da ya faɗa ba ƙwarai. Yana da kyau. To Malam Bashir Kofar na isa ya kawo 2,000, Allah ya karɓa. Wa muka samu? Mun samu na Hajir, Allah ya ɗayyaba. Ta wajen waye? Ta Malam Miftahu ce. To Allah, gwani Miftahu gwani ne wannan, mahaddaci ne, gangaren ne na Ƙur'ani. Tsangai shi Ɗahiru Alaramma jikarsa ce wannan, Allah ya mata albarka. Ku bashi ya matso su yi hoto. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allah ɗayyaba, Allah ɗayyaba, ɗayyaba raya. Wannan nawayi, wannan nawayi. Alhaji Dahiru, a na Alhaji Ɗanladi dai mai zare. Ina Alhaji Ɗanladi mai zare? Ina yake? To Allah ya saka da alheri. Gashi a hada. Na'am. To mutanen Zazzau. To muna maraba da mutanen Zazzau da suka zo gaisuwa, su ma suna tare da mu. Allah ya musu sakaya da alkhairi. Gashi ga ta Abdul Jabbar asa. Na'am, na'am. To eh, ƙwarai kuwa muna wa bakinmu na Dagan da baraba da zuwa, wanda Alai Sa'idu ya jagoranci ayarin ya zo da su domin sada zumunci da yi mana gaisuwa da jajanta mana wannan al'amari da Allah ya kawo, da yin addu'a kuma ga mamaci. Allah ya saka musu alkhairi, ya amsa addu'ar shi kuma ya kai masa ƙarin rahama da makami da ɗaukakar daraja a cikin manzilolin shahidai. Allazina ma an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. A daina fita ba addu'a ba, ladan ba ƙarami ba ne na addu'ar. Ku tsaya ga baki shehunnai da manyan dattijai sun zo za su yi addu'a, su ma ku tsaya ku samu lada. Na Alhaji Ibrahim. To ba lafiya. To muna yi wa Malam Sani mai shirin addu'a, ba da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. Aina Malam Bashir dan da shi ma ba shi da lafiya, Allah ya ba shi lafiya. An ga Malam Ali bai Sharifiya ma ba da lafiya, yana asibiti, Allah ka ba shi lafiya. Malam Aminu na sakataren malam na ƙofar da Agundi, shi ma an gaya mun ba lafiya, jikin ya daɗa dawo masa, Allah ya ba shi lafiya, Allah ya ba shi sauƙi. Nawayi masha Allah, kaga haka ake so. Ga wani mai ƙaramin ƙarfi, Shawu Sabitu, ya kawo naira 2,000. To haka ake so. Allah ya ninka ma Shawu Sabitu annan abu da kai, Allah kayi wa Allah bajinta. Ni ƙaramin ƙarfi ne, amma ga dai ya kawo 2,000. Allah ya saka da alkhairi. Su kuma Allah ka tashi kafaɗin marasa lafiya, waɗanda suka rasu ciki Allah ka ba su shahada, ka karɓi bakuncin su saboda girman ma'aiki, ka ba wa iyalin da dukkan dangi da masoya haƙuri, ka ba mu baki ɗaya saboda girman ma'aikin Allah. Ku haɗa mu ji nawa ne don a sanar, ku ƙirga a ji nawa ne. Ai maza jama'a, ai maza a ci gaba da addu'a. Bismillah. Na to masha Allah, masha Allah. Na'am. To Allah sarki muqaddam, Allah sarki ya Malam Umar. To masha Allah, yana lafiya. Muqaddam kenan, muqaddam Malam Umaru. Eh, to wannan yana cikin yan halararsa. Alhamdulillah, ya yake? To Allah ce ina gaida shi, ɗansa ya turo ɗansa ma ran addu'a bakwai da ɗansa aka yi. Eh, Allah ya sa Malam Umaru Sabo Ibada. Eh, muqaddam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba da lada, kuma a gaishe shi da kyau.
Salati ga annabi. Kudan matsawa bakinmu na Zariya su zo na ga fuskarsu. To. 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 To, ina yin addu'a ga mutanen ɗan batta yayyan matufu, an ce sun zo tun azahar har la'asar jiya suna ta jira na ban zo ba, suka bar sallau suka tafi. To na samu labari kuma ina musu godiya. Allah ya saka musu da alkhairi. Na'am. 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 Fatiha da alam nashrah. To, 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 bari a gama addu'a mutan daganda. Salatu sabiq. Sabiq ila khalqi nur rahmatil alamin. عدد من مضى من خلق بس دم شك صلاة تستقبل صلاة لا غاية لا منتهى لك صلاة الدعوة بجاه ذلك. آمين. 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 آمين يا الله. آمين. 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 اللهم آمين. آمين يا رب العالمين. آمين يا أرحم الراحمين. آمين. آمين يا الله. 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 آمين. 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 آمين.
يا ربي وارحم شيبنا.
آمين.
وفرج كروبنا.
آمين.
ويسر أمورنا.
آمين.
وأتم لنا أعمارنا.
آمين.
وثبت لنا أقدامنا.
آمين.
وخذ بأيدي أعدائنا.
آمين.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة.
آمين.
وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.
آمين.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون.
آمين.
وسلام على المرسلين. الحمد لله رب العالمين.
Amin ya alfakir. Muna maraban da mutanen Zaria, Allah saka da alkhairi. Kun gama? To, ga mutanen Zawa ciki, Malam Sulaimanu Shika shine ya jagoranci ayar mutanen Zaria wanda suka zo gaisuwa. Shine ban ji ba me kace? To, shine ya kasida ka kawo. To, barakallahu, Allah ya karɓa. An ce akwai mutanen Zawa ciki ne? To, muna maraba da jama'ar Zawa ciki, muna muku maraba, sannunku da zuwa, sannunku da zuwa, madalla. Na'am. Na'am. Mece ce? Me ke cewa? Ai maza, to maza ku haɗa ƙirga.
Ina son malam ya ƙarin bayani akan menene ma'anar ɗariƙa. Dole ne sai an shiga ko kuma falala ce a cikinta daban wanda in mutum ya shiga zai samu shiga aljanna da wuri? Dan ban ji wani sahabi da ya shiga cikin ɗariƙa ba.
To, ma'anar ɗariƙa tana nan a cikin hadisin Sayyidina Umar. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi musulunci, a abin da ake cewa addinu ya rabu uku: akwai musulunci, akwai imani, akwai ihsani. Musulunci shine abin da ya shafi an tashhada zuwa ƙarshe, a wato aiki na gaɓuɓɓan zahiri. Imani, tabirin da manzon Allah ya yi, aiki na gaɓas baɗini, zuciya. Ihsani, aiki a makamin ikhlasi. To, ɓangaren musulunci shine abin da ya shafi mazhabobi da riwayoyi da sauran abubuwa, yaya za a ibada ta zahiri. Ɓangaren imani shine abin da ya shafi aƙida, ya za a yi wannan aikin ya shiga ya tsirga zuciya, ɓangaren aƙida. Ɓangaren ihsani, to wannan shi zama abin da ake cewa aƙida. Ihsani kuwa, yaya za a yi aikin da ake yin na harshen da na gabar da na zucin ya zama kuma dan Allah. To shine ɗariƙa. Ya kama sai di Ali ce lullani ala aqrabi turuqi ila Allah wa ahabbiha ila Allah inda Allah wa ashaliha ala ibadillah.
To na shine ɗariƙa. Kuma idan zai ce bai san wani sahabi da ya shiga ɗariƙa ba, sai dai idan bai san sahabbai ba. Shi ɗariƙa shiga cikin ta iri biyu ne, akwai shiga ta suluki, akwai shiga ta intisabi. Shiga ta suluki shine ta aiki, wannan ayyukan da ake a cikin ta na riyadul janna, yau ta salati, yau ta istighfari, yayi lala, to wannan shine aikin ɗariƙa. To duk sabbai suna magana intisabi ga suna kuwa, ai su dama ba sa buƙatar silsila, ai silsila ce ta jawo suna, intisabi ga suna, kamar yadda silsila ta intisabi ta jawo suna a ƙira'a, silsila ta intisabi ta jawo suna a mazhaba, silsila ta intisabi ta jawo suna a cikin ilimin hadisi, haka ta jawo suna a ɓangaren ihsani, wanda shine ɗariƙa. Za a ce ƙira'ar Warshu, sadda aka saukar da ƙira'ar kakan Warshu ma babu shi. Haka za a ce ɗariƙa Abdulkadir, ba ana nufin shi ya zo da ita ba, a'a, isnadin da aka karɓo na annabi ta kan Shehu Abdulkadir ya bi, shi ne za a ce ɗariƙar Shehu Abdulkadir. A'a, isnadin wannan wurdan ya bi ne ta kan Shehu Abdulkadir zuwa kan annabi. Ƙira'ar Warshu, ana nufin isnadin wannan ƙira'ar ya bi ne ta kan Warshu zuwa kan annabi. An fahimci wannan? Ba ana nufin su suka ƙirƙira abin ba ko nasu ne ba. To wannan intisabi ga sunan kuma ba laifi ba ne bisa ittifaƙin malaman duniya, ba wanda taɓa Musa shi, saboda abu ne sa'igi, amin, saboda ma'aiki. Kuma alƙur'ani ma ya tabbatar da shi, yau mai da kullu unasin bi imamihim, akwai wannan yana ƙur'ani. Na'am.
Sai tambaya ta uku. Ya ce Allah ya gafarta malam, ina tambaya, akwai wanda ya yi aure iyayensa ba sa so.
In an haɗa lissafi? To daga wannan shi kenan tambayar a tsaya daga ita saboda lokaci.
Saboda iyayensa ba sa so, wai saboda matar bazawara ce, shi kuma saurayi ne. Ya ƙi bin maganar iyayen, ya je wani shugabansa ya zama masa wali, aka ɗaura auren. Me matsayin wannan aure?
Matsayin wani aure?
Auren da yaro ya yi iyayensa ba su yarda ba.
To, shi dai a aure an so a yi wa iyaye biyayya, musamman idan suna da hujja ta hanawa. An so a yi musu biyayya a janibin ɗa namiji. In suna da hujja kuma ma ya wajaba, in ba su da hujja an so. An so. Sai dai su kuma iyaye su sani Allah ya haramta, ya hana ka haramta abin da ya halatta. Dan ɗanka saurayi ne zai auri bazawara, bai kamata ka hana shi ba, domin annabi ma da bazawara ya fara aure, kuma duk darajar ɗanka bai kai annabi ba. Ba dalilin da dan zai koyi da annabi ka ce baka yadda ba, wannan ba daidai ba ne. Shi ne ni abin da nake bayarwa nasiha ga shi ɗan ya lallaba uban, shi kuma uban ya biyayya ga ma'aiki. Ya jama'a mu tsaya nan, nawa ka haɗa? Jama'a an haɗa naira 87,145. To ku kuma wannan sadaka sai ku san da za ku dubi maslahar su mamatan a gami za a yi, marasa lafiyar me za a kakkasa. Ga kunan ga mala awwalu, sai ku yi mahaɗa 80,000 da nawa? Da bakwai da 145. To abin da za a yi, ku ɗauki ‘yan kan bakwan da kaza ɗin nan a bawa mai mota ya zuba mai. Sai zama 80,000 ɗin ita za a kakkasa musu. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, tawaffana muslimin alqina bis salihin, wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim.
Alhamdulillah, karatun littafin Al'ababili kenan kuka saurara daga bakin shugaban ɗariƙar Ƙadiriya Riyadul Janna kuma Amirul Wa'izina Dur'ul Hadarataini Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, wanda yake gabatar da shi a wannan babban masallaci na Jami'ar Rasul da ke unguwar Tukunta gidan maza a birnin Kano, a wannan gida na Darul Qadiriyya Riyadul Janna. An yi wannan zama ne yau ranar Lahadi 16 ga watan 10 shekara ta 2016, wanda ni Annajjar Recording Center ne tattaki wajen ɗauko muku. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka 08037683631 ko buga wannan lambar 08095008090 ko ya neme na unguwar Tudun Yola Getpo Daurawa Furnitures. Madu a zama na gaba.